A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bayan haka jama'an cikin wannan gida Asrarul Ajib, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Naku Sahibul Asrar. A fa'idan da nake tafe da ita yau, a sirri ne na baƙar saiwa. So wannan laƙani ne na karya sihiri. Karya sihiri ko na ban mamaki, wanda idan kana so ka shigarwa da mutum wani aiki da ake so ya same shi, dafa'i ya hana wannan abin ya ratsa shi, sai kake so ka yi restore ɗin dukan wani dafa'i da yake jikinsa. To in ka yi amfani da wannan, to duk dafa'in da yake a jikin mutum zai zazzage shi, yana lalata shi. Idan jefe-jefe ya ma mutum yawa, to wayannan abubuwan karya tambaya ne. Mutum yana yin shi zai dawo kamar sabo, kamar waya ce an yi formatting ɗinta za ta zama ba komai. Haka yake gyara jiki, haka kuma yake zazzage sihiri kowanne iri ne. Kuma kai kanka idan har kana yin jifa, kana yin jefe-jefe, to ba za ka yi amfani da shi ba. Saboda wata garkuwa ta jikinka kai ma zai rusa ta. Amma in dai mutum ya zo da abin da ya gagara, sihirin da ya gagara, sai a ba shi wannan, to komai zai kakkaɓe mai shi da izinin Allah. Idan aka samu wannan baƙar saiwa ɗin, sai a sami a ɓare ɓawonta a shanya shi. Idan aka ɓare ɓawon shi sai a samu kashin raƙumi sai a dake su, ba a sa mai komai. Iya wannan ne kawai hayaƙin da za a dinga turarawa. Idan wani abu ne aka yi maka, aka jefa maka da kake so zama ɗaya kawai ka sallami wannan, ka karya wannan tambayan. To in ka yi sau uku, yau, gobe, jibi, sai ka bar shi haka. So in ka ci gaba da yin sa, shi wannan sirrin kawai buɗewa yake yi. Duk wani abu na jifa, na sihiri, na waye sammu waye ko tsafi ne, to kawai zazzage shi yake yi. Da kayan hayaƙin nan zai tafi da komai, sai an sake sabon shiri. Kuma zai zama dafa'i ne ga wanda aka jajjefa. In ya tafi da shi kuma sai a ɗora da wani abun da zai ƙara wa mutum dafa'in